Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa Hausawa kan ce kowa ya raina tsayuwar to sai ya hau ya gyara. Likitoci sun yi wa wani mutum dankarafi domin dai mata su so shi ya samu kwarjini bayan da gajarta ta yi masa yankan kunkurin baɗa. To shin ko me dangarafi? In kuka bi mu cikin shirin sannan a hankali kwa ji me kalmar take nufi. Cikin cin danko har da suka za, wata kotu ta aikewa da malaman balagar Larabci wata wasiƙa ta Larabci domin dai su yi mata irabinta zuwa Turanci kan ƙorafi akan kafi zabo. Girma ya faɗo ya raƙumi ya sun koya shanye ruwan 'yan tsaki, 'yan sanda sun kama wata tsohuwa mai shekaru 87 a duniya da zargin fashi da makami. Za ku ji yadda lauyoyin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara suka gurfana a gaban kotun Halalatul Huza'i mai tagwayen suna a yau. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku barka da shan ruwa da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya sanya mu daga cikin masu dacewa da daren Lailatul Qadr a cikin waɗannan gwalagwalan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Allah Ubangiji ya sanya mu zage dantse mu bauta wa Allah ɗau anokarha. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bara mu gayyato shehin malami Malam Aminu Kidir wanda zai shigo domin shaida mana menene ladaban sallar da ake fita a waɗannan gwalagwalan darare na 10 na ƙarshen watan azumin Ramadana. Malam Aminu Kidir Bahar Ilm, bismillah.
Shi mutum musulmi duk abin da zai yana kwaikwayo shi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Annabi sallallahu alaihi wasallama an rawaito mana hadisai da dama yanda yake yin sallan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama abu na farko sallan nan yana yin raka'a 11 ne, ko a Ramadana ko a ma wajen Ramadana, kuma sanda ya fito ya sallah da jama'a a masallaci haka yi musu raka'a 11. Abu na biyu, ana so mutum ya yi sallan nan don Allah. Ka san da yawa wasu suna fita don riya, don gasa, don masallacin wane, don kaza. Shi yasa kaga kamar mata sita a gida ma ya fiye musu alkhairi da su taho masallaci. Abu na uku, ana so mutum ya tsawaita sallar ta yi tsaho, kar ya yi gajeriya. Sallar ya zamto tana da tsaho yadda zai karanta abu mafiya yawa a cikin Ƙur'ani.
To an gaida Malam Aminu Kidir, Allah Ubangiji ya sanya mu dace da wannan dare na Lailatul Qadar. Da kuma wannan ne za mu gayyato Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, ita kuma da za ta shigo a fannin mu na gare ki 'yar uwa musulma.
Hadisinmu na yau hadisi ne wanda aka karɓo shi daga sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yusaira radiyallahu anha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni da cewa lallai su kula da abin da ya shafi yin kabarbari kamar irin su subhanallah da kuma yawaita hailala kamar faɗin la ilaha illallah. Sannan idan sun tashi suna son ƙididdige wannan adadin kalmomi da suke, ma'ana ƙirge su, to su yi ƙirgan da gaba ta ƙarshe ta yatsun hannunsu, ma'ana gaba ta sama inda take kusa da farce kenan, domin dai waɗannan gaɓoɓi za a tambaye su akan me aka aikata da su, za su faɗi abin da aka yi da su na daidai ko ba na daidai ba.
To an gaida malama, Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam. A yanda muka kai azumi na 22, har yanzu dai akwai tarin mabukata da marayu da masu ƙaramin ƙarfi da suke buƙatar tallafin kayan sallah da kuma kayayyakin abinci domin dai ci gaba da rayuwa a wannan lokaci. Amma dai a wannan lokaci gidauniyar nan ta ɗan arziki irin albarka a da nani ka shoge mai kyauta da bakin ka tafi larabanka da kyauta sai dai bacci, wato Alhaji Abdulsamad Isiya Rabiu na ci gaba da shiga loko da saƙuna na jihar Kano domin dai kai kayan abinci ga mabukata. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ina cikin jirgin tallafin buwa, ga kuma ci gaban rahotonsa.
Tawagar jirgin tallafin buwan ɗauke da kayan abinci niki-niki ta ci gaba da shiga unguwa-unguwa, lungu da saƙo, inda aka shiga unguwar Kwaciri da Bacirawa da Goburawa da kuma unguwar Goron Dutse. Can ma da al'umman wannan yankuna suna ta bayyana godiyarsu domin samun wannan tallafi na abinci. Haka kuma gidauniyar bata manta da abokan zamanmu ba da ke unguwar Sabon Gari, wato unguwar Sabon Gari ta yamma da kuma Sabon Gari ta gabas, inda su ma mutanen suka amfana da samun wannan tallafi na abincin buwa, wato shinkafa da taliya da mai da sukari da kuma gero. Su ma al'umma sun ta bayyana farin cikinsu tare da godiya da nuna mamakinsu ganin yadda aka tana da su a wannan lokaci da ake raba wannan kayan tallafi na buwa. Ga ma wasu daga cikin mutanen suna bayyana farin cikinsu da godiya.
Sunana Rilwan nan a Baro ne 59 Sabon Gari. To muna godiya kuma isar da godiyanmu.
Da kuma fatan alkhairi ga shi ainihin wanda ya turo da wannan kayan. Kuma Allah ya saka mai da aljanna. Mun ji daɗin haka.
Sabon Gari a Barod by Iboro. Mun gode, Allah ya kare musu ƙarfi.
Allah ya buɗe mishi anya sosai sosai. Mun gode, mun ji daɗi. Allah ya dinga buɗe mishi anya.
To an gaida Baka Noma, da fatan Allah Ubangiji ya saka Abdulsamad da alheri, ya ji kan Malam Isiyaka Rabiu. Da kuma fatan al'umma za mu dage wajen taimaka marayu da shafa kansu, musamman ma abin da ya shafi kayan sallah da kuma sauran mabukata a daidai wannan lokaci. Allah ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin saurarar wata shari'a inda wata kotun majisiri a nan Kano ta bada umarni domin dai a yi mata fassarar wata takarda daga Larabci zuwa Turanci, a kuma yi mata irabin ta filla-filla sakamakon gurfanar da wani ɗalibi a gabanta bisa zargin safara kafi zabo. Tun da fara dai wasu ɗalibai ne kuma abokan wanda ake tuhuma, wato Ali Usman, suka yi ƙararsa bayan da suka ce sun ba shi kafi zabo ya shigar musu da shi ƙasar Sudan, inda a can ne ake hada-hada kuma ake karatu. Su kuma jami'an tsaro suka kama shi tare da ƙwace wancan kafi zabo. Hakan ne sanya abokan nasa waɗanda suka haɗa masa wannan kayayyaki na kimanin naira miliyan 1.200 suka zarge shi tare da ambatan sai ciko ya biyo gyattai. Ɗalibin dai an gurfanar da shi a gaban kotun majisiri mai lamba 25 da ke zamanta a gidan Murtala ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ali Mawali. Jami'in kotun Alkasim Muhammad shine ya fassara masa kunshin tuhumar da ake masa, ya kuma musanta. Inda lauyarsa barista H.I. Sa'id ta roƙi kotun ta sanya shi a beli. Kotun kuma ta amince bisa samun sharuɗan mutum biyu da za su tsaya masa. Na farko dai ya zamanto mahaifinsa ne da kuma wani mutum daban, tare da ambatan naira 300,000. Kasancewar wanda ake zargi ya ce kama shi aka yi, hakan ne sa lauyansa ya gabatarwa da kotu takardun jami'an tsaro na ƙasar Sudan, amma dai tana ɗauke da rubutun Larabci, inda kuma kotun ta ce a fassara. Kotun kuma ta ba da umarni da a fassara mata takardar daga harshen Larabci zuwa Turanci domin dai ta yi nazari. Daga nan kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 22 ga watan 5 na shekarar 2023 domin dai ci gaba da sauraron shari'ar, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito. Ita ma dai babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagorancin alkali mai tagwayen suna, wato Halhalatul Huza'i Zakariya Aliyu, yau ta ci gaba da sauraron shari'ar da ake yi wa mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara, wanda wani bawan Allah mai suna Muhammad Ma'aji ya ƙarasa a gaban kotun, inda ya ce taurin bashin mawaƙin ne ya sanya ba yadda za yi sai dai ya gurfanar da shi a gaban kotun. Inda ya zargin yana bin sa kuɗi har naira miliyan 10 bayan cinikin wayoyi da shi Rarara yi da shi wanda ake karɓa domin dai a yi kyauta ta ƙasaita da bajinta. Ƙarshe kuma kuɗin sa ya kasa fitowa. A zaman baya dai kotun ta sake rubutawa Rarara sammaci. A yau dai lauyoyinsa sun bayyana gaban kotun. Sai dai a yayin gurfanarsa a gaban kotun, lauyoyin sun ce a basu wata rana domin su je su yi nazari su kuma faɗawa wanda suke karewa. Nan take kuma kotu ta amince ta kuma sanya ranar Litinin mai zuwa domin dai dawowa gabanta domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya. Ita ma dai kotun majistiri mai lamba 54 da ke zamanta a Noman's Land ta yanke wani matashi mai suna Kabiru Shehu hukuncin ɗaurin watanni 5 akan kowane laifi, ya zama wata 15 kenan, ko biyan tarar naira 100,000. Haka kuma zai biya kuɗin ramko na naira 700,000. Tun da fara dai an gurfanar da wannan matashi ne a gaban mai shari'a Ibrahim Mansar, inda ake zargin wannan matashi wanda direban motar BUA ne, wato dai motar nan ta ɗaukar kaya, ya ɗauki motar ta kamfanin Buwan ya kuma yi amfani da ita wajen nuna murna na cin zaɓen gwamna da aka yi, inda ya fasa mata gilasan gaba tare da lalata wasu sassa na jikin wannan mota. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Da ƙasar Amurka kuma gajarta ce ta sanya wani matashi baƙin jini har ta kai da kansa ya nemi taimakon likitoci bayan da suka ƙara masa inci 5 a tsayinsa domin dai ya samu farin jinin 'yan mata. Wakilinmu Sunusi Sha'ibu Musa yana da ci gaban labari.
Ɗan ƙasar Amurka mai suna Moses Gibson an yi masa aikin ne don ƙara masa tsayin da hakan zai ba shi ƙwarin gwiwar tunkarar 'yan mata a ƙasar ta Amurka. Gibson ya ce tun yana da shekara 15 yake cikin damuwa ganin yadda abokansa ke magana da mata, amma shi baya iyawa sakamakon gajartarsa. A baya dai ya yi ta ƙoƙarin shan magungunan gargajiya tare da tuntuɓar masu bada maganin don ganin sun taimaka masa ya ƙara tsayi. A yanzu haka dai wannan matashi yana can baki har kunne sakamakon ƙara masa tsayi da likitoci suka yi, inda suka ƙara masa inci 5, wanda hakan zai ba shi damar yin soyayya da kowa da kowace mace a ƙasar da baya da ya sha kallon raini saboda gazartarsa a ƙasar ta Amurka.
To an gaida Sunusi, dama da 'yan magana sun ce kowa ya raina tsayuwar wata sai ya hau ya gyara.
To yanzu dai muna Amurka, inda 'yan sanda suka kama wata tsohuwa mai shekaru 87 a duniya da ake zarginta da laifin fashi da makami. Wai, wakiliyar Zinira Garba Baballahi tana da ci gaban labari.
A cewar 'yan sandan, tun a baya an taɓa kama wannan tsohuwa mai kimanin shekaru 78 a duniya da laifukan aikata fashi da makami a banki har sau biyu, inda a wannan karan ake zargin tsohuwar mai suna Bonnie Gooch da shiga bankin hada-hadar kasuwanci na Go Park, inda ake zarginta da miƙa masu bayar da kuɗi takarda tana umartar su da cewa su bata kuɗaɗe masu yawa ko ta ba su kashi. Daga bisani tsohuwar ta sake ajiye musu wata takardar mai ƙunshe da cewa "Na gode muku kuma ku yi haƙuri, ba a san raina na tsoratar da ku ba", kafin ta ja motar ta tsere da tarin kuɗaɗen da ta ƙwace.
To an gaida Zinira, wannan fa shine sabo da yi wai gawa da gatsiri. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani matashi mai suna Sani Garba. Sani Garba dai yana fama da taɓin hankali, kuma kakarsa dattijuwa ce, inda ta shigo da takardarsa ta asibitin Dawanau, inda ake neman a taimaka masa da naira 35,000. Sakamakon asibitin sun ce za su ajiye shi tsawon makonni 4 a can ya kuma sha magunguna. Kakar tasa tana tafiya cikin yanayin da tashin hankali kasancewa ta dattijuwa ce, inda ta shigo da takardarsa tana roƙon ya bayan Allah da a taimaka. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Alshek Muhammad da yana fama da lalurar mafitsara, kuma mahukunta a asibitin kula da mafitsara ta asibitin Abubakar Imam Urology suka rubuto masa kuɗi har naira 82,000 a matsayin kuɗin da za su yi masa aiki a wannan asibiti. 'Yan uwansa sun ce ba su da wannan kuɗi, shi ma babu. Da haka shigo takardarsa ya bayan Allah yake neman ku taimaka masa. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, da kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamus na Madina, Abraman Ado Baba isa da na'ura dan sada da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa da fatan Allah Ubangiji karɓi ibadunmu ya sanya mu daga cikin masu dacewa a wannan wata na azumin Ramadan. Amin.